Nafisa Abdullahi, kina ta maganar aure, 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 aure. Shin Nafisa Abdullahi, idan ubanki bai aure uwarki ba, ke za a haife ki? So wato ni magana ta ma bai wuce ƙwaya biyu ba akan ki. Magana ta farko shine duka tunatarwa ce. Na farko, mahaifinki da mahaifiyarki aure suka yi, sa'an nan aka haife ki, aka sa miki suna Nafisa Abdullahi, har kika taso har duniya ta san ki. Aure kenan. Ina so ki sani. So ki respecting na aure, ko yaya aure yake. Ɗaya kenan. Na biyu, Nafisa Abdullahi, wato a lamarinki akwai abin dubawa a ciki, saboda kina cikin wani yanayi wanda duk mace da ta zo wannan yanayi yanzu, ke idan baki fito kin yi attacking na aure, kin kawo side effect na aure ba, to ba mamaki ba za ki huce ba.
Women, if you want to get married, get married. No one is stopping you. But you have to be very, very careful. Because most of these men, they are evil. I'm repeating myself. Most of these men are evil. And if you don't like what I'm saying, you are part of the problem. And I don't care. You're evil.
Wato a Nafisa Abdullahi, Mungo Park ma ya ci kutumar ubansa. Kin fahimce ni? Ke Nafi, ƙarshen turanci, ƙarshen turanci bishiyar gwanda ce. Kin san bishiyar gwanda ai? Ita bishiyar gwanda ma zunzurutun turancinta, idan ta tashi faɗowa ita gwandar a jikin uwarta, book take cewa. Kin ga takarda kenan. So kar ki rena mana hankali. Na daɗe ina cin karo da bidiyoyinki, tun kina yi da Hausa kika dawo kina yi da Turanci, tun kina yin magana akan aure, ke ba za ki aure ba, su mazaje kaza, yanzu kin sake komawa kan ƴaƴa, ke ba za ki haifi ƴaƴa ba, kina ta yi dai. Wato Nafisa Abdullahi, abin da yasa na ƙina kafe ki tun a baya shine wallahi ina miku uzuri, saboda irin ina tausayin duk mace da za ta zo irin matakin ki a ce ba ta da aure, ba ta taɓa aure ba. Yanzu ke ɗin nan fa, kalli fa, kalli fuskar ki fa, amma fa wai a sunan budurwa kike. So wannan abin yasa nake miki uzuri, ba na kafe ki, ban taɓa kafe ki ba. To amma na ga abin naki yana ta hawa, yana ta hawa, har ma mutane suna min magana da Allah, wannan baiwar Allah kana da number ta kamata magana. To ba ni da number ki, so bari na miki da yaren da zaki fi fahimta, wato social media kenan. Nafisa Abdullahi, na farko ke yar talakawa ce, kamar yadda muke typical talaka, ƙarshen dai a cewa mutum talaka kenan. To ke yar talakawa ce, grassroots ɗinki kenan. Nafisa Abdullahi, kina ta maganar aure, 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 aure. Shin Nafisa Abdullahi, idan ubanki bai aure uwarki ba, ke za a haife ki? So wato ni magana ta ma bai wuce ƙwaya biyu ba a kanki. Magana ta farko shine duka tunatarwa ce. Na farko, mahaifinki da mahaifiyarki aure suka yi, sa'an nan aka haife ki, aka sa miki suna Nafisa Abdullahi, har kika taso har duniya ta san ki. Aure kenan. Ina so ki sani. So ki respected na aure, ko yaya aure yake. Ɗaya kenan. Na biyu, Nafisa Abdullahi, wato a lamarinki akwai abun dubawa a ciki, saboda kina cikin wani yanayi wanda duk mace da ta zo wannan yanayi yanzu, ke idan baki fito kin yi attacking na aure, kin kawo side effect na aure ba, to ba mamaki ba za ki huce ba. Saboda na farko, sa'anninki ko a unguwar da kike, ko ƴan uwanki, ko danginki, ko ƙawayenki, wasu ma suna da ƴaƴa wanda har sun gama makaranta. Tunda na tabbata kin kai shekara 35, ko baki kai ba dai kin kusa. So a wannan yanayin da kike, ina mai tabbatar miki da cewa duk wani mutum mai hankali zai miki uzuri. Amma ki sani, kar ki kai mu bango. Kuma ina so in tunatar da ke, nan arewacin Najeriya ƙasar Hausawa ce. Duk wanda ya san Bahaushe ya san mu da daraja al'ada. Kuma mu a al'adunmu babu abin da ma yake gaba-gaba irin aure. Duk wanda zai fito ya kushe aure, to ina mai tabbatar miki ko gaskiya zaki faɗa a arewacin Najeriya ba zai tasiri ba, saboda mu musulmai ne. Auren ma mu addinin mu huɗu ya ce ka aura, idan ba za ka yi adalci ba uku, biyu, har aka zo kan ɗaya. To ke ɗayan ma ba ma wanda ya shinshina ki, balle ma a ce ma An zo an sa miki rana ko an sa date ko wani abu dai haka dai, ko an kawo kaya ko kayan lefe ko wani abu. So ko shinshina ba wanda ya zo shinshina. So saboda haka ina, for your information, ina so in tunatar da ke, ki sani ya isa. Kin yi bidiyoyi ya kai 10 akan maganar aure, tun kina yi da Hausa kika koma kina yi da Turanci. Na rantse da Allah, next kafe ki da zan yi, zan faɗa abin da ba za ki ji daɗin sa ba. Amma idan kina so mu zauna lafiya da ke, to ya isa maganar aure nan. Mu muna da aure kuma muna zama lafiya da matanmu, kuma waɗanda suke yin auren ma da suke saka su aura su saka ɗin ma, su ma ɗin ba haramun bane sakin a gurin Allah Ubangiji. Kuma ni duk wanda naga yana aure sake ma, ni yana burge ni, saboda yana gudun zina ne. Dan da baya gudun zina, ya aura so ɗaya ya saka, ya aura ya saka, ya aura so uku ya saka, to zai iya cewa ya haƙura da auren ma, zai fara bin mata 'yan kwalta. Kuma ga sunan 'yan kwalta mata ɗin nan birjik. Yanzu an daina bambance karuwa ma da 'yar gida, 'yan matan na gida ma su ne karuwan. So sai ya fara bin mata, ga sunan da kuɗi ba kuɗi ma za su baka harka. So amma alhamdulillah, in naga mutum yana aure, mai imani ne kuma baya so ya faɗa zina ne. So saboda haka ke yanzu a wannan yanayin da kike yi, zuciyarki za ta iya bugawa saboda ga halin da kike ciki. Ke shinshina ma ba a yi ba. So mind your business, ki je ki sabgar gabanki, ba ruwanmu, ba mu sa miki ido ba. Duk abubuwan da kike yi na bayan na waje duk muna ji, amma ba mu zo wannan ba. Amma ki fita daga sabgar musulmai 'yan arewa, kina ta maganar aure aure. Ina mai tabbatar miki da haka.